Shugaba Bola Tinubu ya cire manyan hafsoshin tsaro da suka haɗa da Janar Christopher Musa tare da naɗa sabbi a muƙamansu. Rahotanni sun nuna cewa sama da janar 60 da wasu manyan jami'ai 160 za su iya yin ritaya saboda sabon tsarin jagoranci a rundunonin soja. Fadar shugaban ƙasa ta ce sauyin na daga cikin matakan ƙarfafa tsaro da inganta daidaito tsakanin rundunonin soja. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Sabon sauyin da aka yi a rundunar sojin Najeriya ya girgiza tsarin tsaro na ƙasa, inda aka cire manyan hafsoshin tsaro tare da naɗa sabbi a muƙamansu. Sauyin da aka sanar da shi a ranar Juma'a ya shafi manyan sojojin Najeriya, ciki har da Janar Christopher Musa. Jaridar Daily Trust ta haɗa rahoto kan yadda ake hasashen sauyin zai shafi manyan sojojin Najeriya a kwanaki masu zuwa. Shugabannin soja da Tinubu ya naɗa. A cikin sabbin naɗe-naɗen, Laftanar Janar Olufemi Oluyede, wanda a baya shi ne babban hafsan sojin ƙasa, yanzu ya zama babban hafsan tsaron ƙasa. Haka kuma Manjo Janar Waidi Shaibu ya zama sabon babban hafsan sojin ƙasa, yayin da Air Vice Marshal Sunday Kelvin Aneke ya karɓi muƙamin babban hafsan sojin sama. Sannan kuma Rear Admiral Idi Abbas ne sabon babban hafsan sojin ruwa, yayin da Manjo Janar EAP Undiandeye ya ci gaba da riƙe muƙaminsa. Rahotanni sun bayyana cewa za a yi musu ƙarin girma nan ba da jimawa ba, lamarin da zai tilasta manyan hafsoshin da ke gabansu su yi murabus. Yawan hafsoshin da za su yi murabus. Wata majiyar soja ta tabbatar da cewa sabon tsarin zai shafi jami'ai daga waɗanda aka ɗauka aiki a runduna ta 38 da ta 39 da kuma wasu daga runduna ta 40 na Makarantar Sojin Najeriya (NDA). An bayyana cewa hakan yana cikin tsarin soja na tabbatar da bin dokar muƙami da kare tsari a tsakanin jami'ai. Majiyar ta ƙara da cewa duk lokacin da aka naɗa sabbin hafsoshi, dole ne waɗanda suka fi su girma su bar aiki domin kiyaye tsarin soja. Jaridar Daily Nigerian ta wallafa cewa bisa ga bayanai na yanzu a cikin jerin sunayen manyan sojoji na Najeriya na shekarar 2025, kimanin janar-janar 57 daga rundunar sojin ƙasa ta 39 da runduna ta 40 lamarin ritaya za su shafa. Baya ga su, akwai jami'an tsaron ƙasa guda 60 waɗanda aka karɓe su cikin rundunar a lokacin gwamnatin riƙon ƙwarya ta Chief Ernest Shonekan a shekarar 1993. Daga cikinsu jami'ai 15 sun kai matsayin Manjo Janar, yayin da kuma jami'ai 42 suka kai matsayin Birgediya Janar a runduna ta 40. Sai kuma waɗanda aka gabatar a rundunar ta 40 jami'ai ne kawai daga gwamnatin riƙon ƙwarya ta Mr. Ernest Shonekan ta ba da umarni, tunda sabon kwas na runduna ta 41 yana ƙasa a gare su ta hanyar girma, duk waɗannan jami'an tsaron ƙasa su ma za su yi ritaya. Ana sa ran rundunar sojin ƙasa kaɗai za ta rasa jimillar jami'ai sama da 120 a lokaci guda, sannan ana sa ran rundunar sojin ruwa da ta sama za su rasa kusan jami'ai 40 gaba ɗaya, wanda hakan ya kawo adadin manyan jami'an da za su yi ritaya daga rundunar zuwa kusan 160 a faɗin rundunar. Wannan ba wani abu ba ne da ba a taɓa gani ba. Lokacin da marigayi Janar Ibrahim Attahiru na runduna ta 35 ya mutu, Janar Faruk Yahaya na runduna ta 37 ya gaje shi. A lokacin, shugabannin sojojin sun fito ne daga runduna ta 35, don haka aka yi wa jami'an runduna ta 35 da ta 36 ritaya. Haka kuma, wannan tsari ya ci gaba a yau, wanda ya ba da damar tsaffin sojoji su sami hanyar zuwa mataki na gaba. Ra'ayin masana kan sauya sojoji. Tsohon kakakin rundunar sojin ƙasa, Birgediya Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya, ya bayyana cewa wannan sauyi al'ada ce ta dindindin a tsarin soja. Ya ce sauyin jagoranci abu ne da ake yi lokaci zuwa lokaci domin ƙara ƙwazo da dabaru a ayyukan tsaro. Jaridar Punch ta rahoto cewa Manjo Janar Anthony Atolagbe mai ritaya ya bayyana cewa sauyin ba sabon abu ba ne a gidan soja. Kafin yanzu dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya canza wasu hafsan tsaro a watan Yulin shekarar 2023 da ta gabata.